Tabbas duk mutumin da ya sha nono da fura a wajen Bafulatanan nan ta kasuwar ƙauyen Ɗanladi ya sha nonon jakkai ne ba na saniya ba. Amma ku biyo mu a sannu domin samun cikakken labarin abin da ya faru. Kasuwar ƙauyen Ɗanladi ta saba da hayaniya, amma kowace safiya akwai wuri guda da ya fi kowanne waje cunkoso da kuma tarin hayaniya. Shine inda Rabi'atu Bafulatana ke sayar da nono da fura. Tun daga nesa ana jin ƙamshin nono, ana ganin dogon layi kamar layin raba tallafi. Amma ko duk tsabar neman arha ne na mutane ke kai su wannan waje. Yayin da ake raba wannan nono za ka ji yara na kuka saboda tsabar turmutsutsu, yayin da wasu kuma masu wayo ke cewa mama ki hanzarta kafin wannan nono ya ƙare, saboda in muka rasa shi sai dai mu sayi mai tsada. A hannu guda kuwa mata da mazaje na cewa wallahi yau sai na samu wannan nonon domin ko ya fi na ko'ina arha, in ban siya a nan ba to sai na sa kuɗi masu tarin yawa. Abin mamaki, duk wanda ya sha nonon ta sai ya ji wani irin abu a zuciyarsa, amma kuma nonon yana kasancewa yana da sanyi da kuma garɗi a baki. Amma kamar akwai dai wani abu wanda bai dace a samu a ciki ba. Kasancewar nonon yana da tarin arha, su kuma mutane akwai son banza da kuma kukan talauci yake rufe musu ido ba sa ganewa. Rabi'atu kuwa a fuskarta koyaushe cike take da murmushi domin ƙoƙarin jan kwastoma, amma zuciyarta akwai wani abu wanda ita kaɗai ta sani, ma'ana ɓoyayyen sirri. Duk lokacin da take zuba nonon cikin kwano za ka ga cewa hannunta yana ɗan yin rawa, idonta yana kallon gefe kamar mai tsoron cewa za a iya gane ainihin sirrin da yake a ɓoye, ma'ana nonon da take siyarwa ba ingantaccen nono ba ne ba. Yau da gobe a kwana a tashi sai wasu Fulani 'yan uwanta wanda suke yin sana'ar nono da fura a cikin kasuwar da suka fara lura cewa tun da ake kasuwa a wajen nan Bafulatanan nan ba taɓa cewa yau nono ya ƙare ba, ko saboda yanayin rashin saniya ba ko kuma yanayin damina ko rani. A'a, nonon take sayarwa kullum take kawo shi da tarin yawa, nata baya ƙarewa kuma sai ta fi kowa yin ciniki, ga farashi mai arha fiye da tunanin ɗan adam, wanda in dai mutum yana da nazari zai iya cewa to a ina ake samo wannan nonon, anya ko nonon nan na gaske ne ko kuma dai nonon sata ne. Sai wata daga cikin wannan Fulanin abokan hulɗarta take cewa a zuciyarta, wallahi ni dai hankalina bai kwanta da wannan nonon da Rabi'atu take saidawa ba, lallai akwai ayar tambaya, amma dai abin da ba ruwanka ya fi daɗin kallo. Bayan dogon lokaci da wannan Bafulatana ta shafe tana sayar da wannan nono, sai wata rana wani mutumi ya zo kasuwan nan ta ƙauyen Ɗanladi ya sai nono da fura, domin kuwa mahaifiyarsa tsohuwa ba ta jin daɗi. Sai aka ɗibi wannan nono da fura aka kai mata, aka dama wa wannan tsohuwa mai yin jinya. Ai kuwa bayan tsohuwa ta sha wannan nono da fura, ta sha rabi kawai sai ta fara amai, idanuwanta sai suka juya, jikinta sai ya fara rawa. Ashe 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 wannan mata tana da iskokai. Sai wannan iskokai suka tashi suke cewa wannan nono ba fa nono ba ne ba, ya kamata ka a ƙara bata wannan nono, mu ba ma son shi, domin ku wannan nono nonon jakkai ne ba nonon saniya ba. Da ran da kuma aka ƙara bata to za a fuskanci mugun matsala a tattare da lafiyarta. Ai kuwa sai labari ya ɓulla ana kus-kus-kus a ƙasa-ƙasa a cikin kasuwa cewa wannan mutumin fa da ya sai nono a wajen Bafulatana Rabi'atu ya kai gida mahaifiyarsa ta sha, kuma aljanun jikinta sun tashi sun ce nonon jakai ne ba na saniya ba. Karaf sai labari ya je kunnen abokan kasuwancinta wanda dama sun daɗe suna jin haushinta, domin kuwa tana zuwa da nono wanda ya fi nasu yawa sannan ya fi nasu arha a cikin kasuwa, kuma ake siye nata ba a siyan nasu. Kullum sai sun yi kwantai, sun yi asarar kuɗin mota, ba sa samun riba, wani zubin ma sai dai su mai da nonon da furar ba tare da sun siyar ba. Nan kuwa wata a cikinsu take cewa haba, ai wallahi biri yayi kama da mutum. Na daɗe ina faɗan hakan a zuciyata cewa wannan nonon ba nonon saniya ba ne ba, tunda na tabbatar cewa gidan su Rabi'atu ai rigarsu ma ƙaramar riga ce, kuma shanun da suke a cikin rigarsu ba su fi guda 5 ba, kuma hasali ma matan guda 2 ne, kuma dukkaninsu ma ba su da cikakken ƙoshi, balantana ta dinga iya samun wannan nonon da take saida mai arha. Nan kuwa suka haɗa mitin suka ce za su bi ta a baya a baya da sanyin asubahi lokacin da ake tatsan nono domin su ga ainihin sirrin yadda abin yake faruwa.
Ai kuwa hakan aka yi da asubahi, suka haɗu suka bi Rabi'atu a ɓoye a baya a baya. A cikin sanyin safiya, yayin da iska take kaɗawa da kuma kukan tsuntsaye, sai suka hango ta a bakin daji, inda suka hango wasu jakkuna kimanin guda 15 an ɗaure su, ga kuma ƙorai a ƙasa. Rabi'atu tana tatsar nonon jakkuna. Nan ku asiri ya tonu, ɗaya daga cikin matan nan ta kasa riƙewa, ta buga ihu ta ce, "Allah ya tona asirinki, munafuka algunguma, wacce ke kashe mana kasuwa, ashe nonon jakkai kike ɗiba kike kawowa kasuwa kike saida arha, kike hanawa a sai namu. To wallahi yau asirinki ya tonu, kuma ƙafarki ƙafan mu, sai mun je da ke har gaban shugaban kasuwa an sanar da shi halin da ake." Ai kuwa suka kama Fulatanan nan mai suna Rabi'atu suka sa ta a gaba, sai da aka kai ta har gaban ofishin shugaban kasuwa, aka tabbatar masa da abin da yake faruwa. Jama'a suka taru, wasu na kuka, wasu na kyala amai domin jin abin da ya faru a baya. Wasu na cewa Allah ya isa, ba mu yafe ba, wasu na cewa a ba mu ita mu kashe ta, domin ku ta ɗau shekaru tana ba mu nonon jakkai muna sha a rashin sani. Duk da cewa son banza irin na al'umma shine ke kai su siyan wannan nono, domin ko yana tarin arha. Wata uwa ta fashe da kuka tana cewa, yarana shikenan za su rasa basirarsu, za su rasa ingantaccen lafiya, domin ko na daɗe ina ba su wannan nono alhalin nonon jakkai ne. Wani mutumi ya yi tsalle ya yi dariya ya ce, madalla, yau ranar ta zo, ai dama Hausawa na cewa arha ba ta ado. Lokacin da kuke bin layi kuna kwasan arha, in an cika ku siya ba za ku yadda ba. Rabi'atu ta durƙusa a ƙasa tana kuka, tana hawaye, tana zubar da ruwa a idanuwanta, tana cewa, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku yafe mini, na rantse da Allah ba a san raina nake wannan sana'ar ba, tsananin talauci ne ya dame ni sakamakon an sace mana shanunmu, kuma ban da hanyar da zan samu wannan nono, sai nake zuwa bayan gari wajen wani arɗo wanda yake da jakkai nake tatsa nake biyan sa, domin ko nonon ya fara. Amma kalamanta sun nutse cikin zukatan al'umma, domin kuwa mutane sun fusata, babu wani wanda ya tausaya mata. A nan kuwa aka yanke mata hukuncin cewa ba za ta ƙara zuwa kasuwa ba. Aka wanke wurin da take sayar da nono, aka ƙona shi saboda tsabar baƙin ciki. Mutane suka rantse suka ce daga yau ba za su ƙara bin abu mai arha ba, domin ko arha ba ta ado. Bayan Rabi'atu ta koma cikin ƙauye, shi ma mai garin nasa a ƙauyen ya ce ya kore ta, domin ku ta musu abin kunya, ta ɓata musu sunan ƙauyensu. Hawaye suna zuba da tsananin kunya yayin da sunanta ya riga ya ɓaci a idon duniya. Wannan shine ƙarshen labarin namu akan Rabi'atu Bafulatana mai saida al'umma nonon jakkai. Mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.